يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana ɗin nan daidai da ƙarfe 9 da minti 16 na daren Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2001 ta miladiyar Bature. Taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Don haka ne taimama. Manzo Allah ya kyalkyale dariya da dariya aka ga haƙoran shi. Shikenan, yanzu kai ka ci halal kenan, abin da kai yayi daidai. Da wannan ne sai sunna ta halatta. Sanyi yana daga cikin dalilan da in ba ka da ruwa, ba ka da yadda za ka ɗinɗima ko makamantan haka, shikenan sai ainihin ka yi taimama. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma ya zama ga ruwan, amma kaiwa ga ruwan ya zama matsala. Kafin ka kai inda ruwan yake akwai 'yan fashi, ko akwai wasu dabbobi miyagu, ko wani haɗari ko makamantan haka, sai ka buga taimamaka anan. Ko kuma ya zama rashin lafiya, ko ya zama ga janaba ko makamantansu ta same ka amma babu ruwan, duk za ka iya taimama da waɗannan dalilai da makamantansu. To yanzu inda matsala take shine, in ka samu kanka a halin inda yake ba za ka iya yin alwala ba, kuma babu wurin taimama, kamar irin yadda azzaluman 'yan sanda ke ɗaukar ka kana musulmi su saka ka a sel, sel ɗin da ke da ƙazanta ko da ke da fitsari ne, ƙazantar najasa, datti ne, gashi nan kai da kanka wannan gurin ko ba malami ba ne kai zaka ga bai dace a yi ibada a wurin. To shine sai malamai suka ce, wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yuhkaina madhhaba, yusalli wa yaqdi aksa ma qala Maliku, wa Asbaghu yaqdi wal ada'u li Ashhaba. Suka ce ai mutumin da ya samu kanshi babu ruwa, babu ƙasar taimama, to yanzu wannan ya shiga uku kenan, to amma bai lalace ba, ya zai yi? Sai aka ce maganganu huɗu aka kawo a cikin mazhabin Malikiya. Yusalli wa yaqdi. Wani malamin ya ce sai mutum ya sallar haka a nan gurin najasar, a wurin da ba ruwan, babu kaza babu kaza ɗin, amma wa yaqdi, duk ran da ya fito zai rama. Don haka sai lissafa watan shi nawa, kwanan shi nawa, shekara shi nawa, sai ya rama sallolin. In ji wannan malamin na farko kenan. Amma wannan maganar ita ce akasin abin da Maliku ya faɗi. Maliku ya ce ba za ka yi sallar ba, ran da ka fito ba za ka rama ba. Mun ji mazhabi na biyu. Wasu kuma suka ce ya yi sallar, amma in ya fito ba zai rama ba. Wasu suka ce kuma kada ya yi sallar, amma in ya fito ya rama. Kun ji maganganu huɗu. Waɗannan maganganu in ka fahimce su da kyau, ba a wurgar da ɗaya a ɗau ɗaya, sai ka dubi halin da wane ya shiga, sai a bashi fatawa gwargwado da ita. Amma dai duk halin da za ka shiga, to ka dubi yadda zai zama babu kunci gare ka. A wannan wurin babu najasa, lafiyayyen wuri ne aka kawo ka aka kulle ka, amma babu ruwan da za ka yi alwala, babu inda za ka yi taimama, wuri ne shafaffe da siminti, sai ka rinka kabbarta sallar ka kana yi. A to ai ma baka gane gabas ba, a Enugu ne aka ɗaure ka wurin arna, ina ne gabas? Sun ce me gabas kuma? Ba su ma san su gabas ba, ba su ma taɓa jin labarin wani gabas ba. Me za ka ce sallah sallah, eh, nan masallaci ne, kaza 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 kaza, sun hargage ka kawai sun fice. Duk inda ka ji ya natsu a zuciyarka nan ne gabas, sai ka tashi sai kai sallah. In ka zo sallah ta gaba sai ka sake ijtihadi, shin inda kai ɗazu zuciyarka na nan ko kuwa yanzu kuma nan? Sai ka yi haka. In ka tashi isha haka, duk sallah aka ce sai kai mata ijtihadin ta na musamman, ba za ka bi na ɗazu ba. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau? To in kuka fahimci wannan da kyau, sai ku ga duk wannan sassauci ne da ainihin addinin musulunci ya kawo. Wannan game da taimama kenan, ya jama'ar musulmi. Shi yasa ka je ka koyi taimaman nan. Malaman islamiyya, ku koya wa jama'a. Malamai da ke karantar da yara, ku koya musu. Ku duba, muna primary school, malamanmu na Arabiya a Islam a primary school sai a fito da ku filin ƙwallo ana nunawa. Amma yanzu galibi sai ta dura wa yara karatun Bulugul Maram ko Riyadus Salihin ko Arba'una Hadis ko karatun Iziya ko Risala ko karatun Qawaidi ko Ahlari ko Ishmawi ko wane ne, amma ba a nuna musu practical.
Ba a nuna musu a aikace, kuma sun ce practice make perfect. Matukar ane a aikace sai ka ga abu ya fi armashi, ya fi kyau. Saboda haka a kiyaye wannan insha Allah ta'ala. Matsala daga cikin matsalolin da muka manta daga cikin matsalolin haila ga ta kamar haka, zan marmaza in shigo da ita kafin in sake mantawa. Ita ce matar da ta samu kanta a halin haila ta ɗauke mata, in za ta yi wankan haila sai ta tsefa kitsanta. Haka nassin hadisi ya faɗi ƙarara a cikin ainihin hadisin Bukhari. Annabi ya ce wa Aisha, hailar ki in ta ɗauke a wurin aikin hajji ɗin can na ɗazu da aka faɗi a ƙasar na farko, ya ce sai kin tsefa kanki, sannan ki wanka, sannan ki sake ainihin yin kitson. Don haka a kiyaye wannan. Mata abin da suke tambaya, to tsawon shekaru malam da ba ma wanke kanmu, malam da matan ƙasar nan fa ba sa zuba wa kansu ruwa ma, wai kada kanta ya ɗoyi. To wannan ai system ne na da, abin nan analog, kai ne analog irin na da. Amma kai yanzu yadda ake zuwa a saka shi a cikin gidan wanki a wanke shi fes, a fesa mishi turaren kanshi, yaushe za ki ce ba za ki wanke shi ba? Ki zuba ruwa ki wanke kanki. In kika wanke kanki bayan kin tsefe, sai kuma a zo sai a samu sai a yi kitso din daga baya, babu laifi. Amma janaba ya halatta miki, ya isar miki in kika ɗibi ruwa kika kwara a kanki kika ci cuɗa sau uku. Amma dai duk wanka sai kin zuba ruwa a kanki, ki san wannan. Matukar kina wankan janaba ba kya zuba ruwa a kanki, to ba ki da ainihin ibada, domin wankan ki bashi. To wankan haila sai aka samu a cikin hadisin Muslim, sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta ce, ya manzon Allah, idan ainihin wato zan yi wankan janaba ko zan tsefa kaina? Sai Annabi ya ce a'a. Kun ji sahihiyar riwaya. Wankan janaba ko zan tsefa kaina? Sai Annabi ya ce a'a. Sai a wata riwaya munkara da bata tabbata ba, wasu aka ce sai Annabi ta ce mishi, in zan yi wankan janaba da haila zan tsefa kaina? Sai aka ce, sai ce a. Sai wasu suka ce kun ga wannan nassi ne, sai aka ce da ya inganta ba, amma da bai inganta ba fa wannan lafazin haila a nan bai inganta ba. Don haka tambayar an yi mai akan janaba ce kawai. Ka karanta littafin Subulus Salam, ka karanta Irwaul Ghalil, ka karanta littafin Nasbur Raya na Alhafizu Zailai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai na al'amarin da ke da alaka da janaba da haila da abin da ke da alaka da taimama da makamantansu. Shafa akan hufi ko ainihin safa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da mudda ta kwana 3. Wannan mudda ta kwana 3 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar ga matafiyi kenan. Mutumin da ya zan zai yi tafiya, sai wanka ko ya alwala, sai kawo ya sa safa a kafar shi. Idan ya zo zai yi sallah, to kawai in ya wanke duk gaɓoɓin alwala, in ya zo kafar shi kawai sai dai ya shafi sama, wannan saman hufi ko saman safa. Sallah azhar, la'asar, to har sai ya kwana 3 yana yin haka. Amma in ya samu kanshi a halin janaba ta gilma, ko mace ce ta samu kanta a halin haila ta gilma, to wannan kuma damar da aka ɗiba to ta ruguje. Mazaunin gida kuma yini 1 da kwana 4, kwatankwacin 24 hours mutum zai yi yana shafa akan hufi. Misali yanzu ƙarfe 10 na dare sai ka sanya huffinka bayan kaya alwala, ku kiyaye, sai kaya alwala ka sa safar ko ka sa huffin, sai aka tashi za a yi sallar asuba, sai ka yi alwalarka, kana zuwa daidai kafa ka kawai safar ka nan sai ka shafa kawai, shikenan, sauƙi ne aka yi maka. Amma matuƙar ka ce bari ka cire safarka ka wanke kafa ka, ya halatta, amma inda kyama ne, kana kyamar shafa akan hufi, to akwai jinin shi'anci tare da kai. Shi'a ne suke kyamar shafa akan hufi. Ya kamata ka san wannan. Amma matuƙar ba wani abu, a'a kai dai baka da buƙata ne sai ka cire ka wanke kafa ka, babu laifi. Amma a'a kai kana kyamar shafa akan hufi ko safa ko makamantan haka, babu shakka ka bata. Domin al'ummar musulunci sun yi ijima'i akan ya halatta ya shafa akan hufi, saboda hatta hadisin Bukhari wanda Jarir dan Abdullahi ya ruwaito shi, ya ce ya ga Annabi yana shafa akan hufi bayan saukar Suratul Ma'ida, wanda Suratul Ma'ida da ta zo ita ta umarni da a wanke kafa, tare da umarnin da ta yi a wanke kafa kuma sai ga Annabi wanda yake shine mufassirul Qur'an, mai fassara Alqur'ani sallallahu alaihi wa sallama, sai gashi yana shafa akan hufi. Ya nuna kenan in kafa ka ba hufi sai ka wanke, in kafa ka da hufi sai kai shafa akai, in dai ka ainihin bi sharaɗi tun farko shine ka yi alwala ka saka.
Kamar yadda kuka ji ina nanatawa, mutanenmu suna da gidadanci. In aka ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an sa safa, wai sai mutum ya rinka nesantawa safa irin wannan? A zamanin Annabi ba a sa riga ba? To wace iri? Riga dai riga, ko sai an ce ta zarce? To babu inda aka ce ta zarce a hadisi, amma ka kana sawa. A to safa safa an ce made in Japan. Don haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi ya sa safa, ya ba da halacci za a yi shafa akan safa. Ka je ka dubi littafin Sunan Abi Dawud ka karanta. Abin da ke damun mutane sai su ce to ai huffi, a'a, huffi daban, safa daban, jawrab daban. Abin da ke damun ka baka iya bambance abubuwan. Huffi ka ji siffar da aka siffanta shi, safa kuma ka ji ta. To jawrab mabambancin kawai ita ce safa ce amma ta kirtani, zaren kirtani, zaren da ake buhu irin buhun albasa da makamantansu ɗin nan. To a zamanin suna yin safa da shi, to ana shafa akan wannan. Amma ina fatan ka je ka samu waɗannan littafai guda biyu. Na farkon su Almasu alal Jawrabaini, ta'alifu Allamati Sham Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi, wa yalihi Tamamun Nas fi Ahkam al-Masah. Gashi wannan littafin, ka je ka same shi, za ka ga gamsassun bayanai akan shafa akan hufi insha Allah. Littafi na biyu ka gan shi, Fatawa fil Masih alal Khuffaini, fatawa game da shafa akan hufi guda biyu na Al'allamatul Uthaymin, Allah ya gafarta mishi. Ka je kuma ka karanta littafin Muktasar kamar yadda na faɗi. Da mai Muktasar ya zo sai ya ce ita ce kalmar da suke kira ashurab a cikin larabcin zamani na yanzu in ka je ƙasashen Masar da Siriya da makamantansu. Allah ya taimake mu. Safa matuƙar ta zauna a ƙafa ka duk tsatsage wata ya halatta ya shafa a kai. Cewa wai in ta rufe ɓangare uku, kashi uku, kashi 1 bisa 3, kashi a'a, matuƙar ta zauna a ƙafa ka yadda in za ka yi tafiya, da a ce za a ce cire takalmin ka yi tafiya, za ka yi tafiya da ita bata suɓale ta faɗi ba, to za ka iya shafa a kanta. Ƙa'ida kenan, ku karanta Fiqh Suna da Majmu'ul Fatawa al-Kubra ta Ibnu Taymiya. Jama'a mun gane wannan da kyau? Bayan waɗannan matsalolin, tunda muna da sauran lokaci, sai mu tafi zuwa ga matsala ta gaba, ita ce matsalar alwala. Na'am.
Wurin wankan janaba ɗin nan.
Na'am.
Da asubahi idan mutum ya tashi ga ruwa amma yana ganin zai rasa jam'i, zai iya yin wannan taimama da kake magana?
To ga asuba, ma'ana ga sallar asuba an tayar, mutum yana da janaba, yanzu me za a fifita daga ciki? Yin sallah da cikakken tsarki ko yin sallah a kan lokaci? Na farko, don kar mu tafi da tsawo, malamai sun yi maganganu biyu akan waɗannan, tafi ka karanta su a Tamamul Minna. Amma ingantattar magana daga ciki ita ce, ga iƙama can kana jin ane a masallaci, amma ruwan dai za ka iya amfani da shi. Mu kiyaye wannan, ba sanyi ba, ba abin da zai hana ka amfani da ruwan, sai dai in ka je yin wankan ne sallar za ta kubuce maka. To bari sallar ta kubuce maka ka je kai wankan. Ku kiyaye, akwai bambancin wannan magana da waccan ta ɗazu. Idan da a ce sanyi zai hana ka amfani da ruwan, to ka samu mamakala da zaka makalewa. Amma yanzu ba sanyi, ko kuma ma da sanyin amma ga ruwan ɗumi tattalalle tsaf, sai dai kana ga in ka tsaya wankan sallar can ta jam'i za ta kubuce maka, to je ka kai wankan, in ka zo sai kai taka sallar daban. A taƙaice kenan, ku karanta Tamamul Minna. Na'am.
Idan da zai zama ruwan sanyi ne amma da abin da mutum zai dafa, in ya tsaya dafawan kuma lokaci zai fita.
A'a, to ai kaji aka ce yana da kammalallen ruwan shi na ɗumi wannan, amma wannan sai ya tsaya dafawa. Ina ma'ana haka ba zai iya amfani da na sanyin ba kenan. To don haka sai ya je sai ya taimama shi, sai ya tafi sai ya sallah. Amma wannan ga tattalallen ruwa madam ta haɗa maka, ko kai gauro ko tuzuru ka haɗa wa kanka, shikenan kaga asiri ya rufu ko? Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka. Abinda muke so mu ƙarasa bayanin mu akai shine yaya siffar alwala take a musulunci. A taƙaice ya jama'a, saboda lokaci ba mu son mu cika tsawaitawa da yawa. Alwala Ibada ce daga cikin ibadojin da Allah ya shar'anta wannan al'umma tamu, al'umma mai albarka, al'umma Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ka zo alwala za ka yi bismillah, bismillah, ba Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillah, bismillah. Saboda hadisin da ya zo cikin ainihin Musnad al-Imam Ahmad, sahihin hadisi, annabi ya ce babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ga alwalar shi ba. Wannan hadisi sahihi ne, ka je ka karanta littafin Kashful Makhdu na ainihin wato Abu Ishaq al-Huwaini, Kashful Makhdu, wannan ya tsaya ya bayyana hadisi ne sahihi. In ka zo kai bismillah nan, shari'ar musulunci ta shar'anta maka yin aswaki ko kai brush, tsaftace bakinka ne. Sannan sai ka zo ka wanke hannayenka. To hannaye ɗin nan ba wai dama uku hagu uku ban nan haɗa shida, a'a, da dama da hagun za ka haɗa, ka ɗibo ruwa ka wanke, kayi ɗaya, ka sake ɗibowa ka wanke, kayi biyu, ka sake ɗibowa ka wanke, kayi uku. Hakan nassin hadisi ya zo ƙarara cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sirikin shi Sayyidina Uthman. Uku ake haɗawa a wanke haka. Kar ka ruɗu mai Izziya da ya ce ka yi nan uku nan uku, wannan maganar ba ta da dalili a sunna. Ukun za ka haɗa duka nan ɗaya, biyu, uku, shi kenan. An gane wannan? Sannan sai ka ɗibo ruwa ka guntsa. In ka guntsi ruwan sai ka kurkura bakinka, sai ka zubar. To wajen wannan ainihin wato guntsan ruwa da wajen kurkurewar sai ka kula da kyau. Abu ne na ibada, ba a nan ake wanke baki ba. Don haka ka ji hausar da ne maka hausar Kanawan Jigawa, na ce maka kurkurewa, ba irin hausar mu nan ta zage-zage ba a ce kuskurewa. Kuskurewa wannan ba daidai ba ne. Don ina ma'anar kuskurewa? A kai maka duka sai a sami rabi-rabi ka kubuce, kuskure baki kenan ko kuskurewa. Amma kurkurewa wannan hausar Kano ce, can deep Kano. Saboda haka ka kiyaye. To kurkure wannan da aka ce, ba a ce wanke baki ba, ba a ce goge baki ba, ba a ce asuwaki ba, domin wanke bakin da ɗauraye shi tun farko kayi. Yanzu wannan abu ne na ibada, don haka ruwan nan da zaka guntsa sai ka kurkura sai ka zubar. Wannan ruwan zaka iya sake guntsan shi ka kurkure ka zubar, zaka iya kwarfa ɗaya, zaka iya uku. In kuma ka so zaka iya kwarfa ɗaya, kurkura ɗaya ka zubar, ka sake kwarkura ka zubar, ka sake ka zubar, haka duk daidai ne, zaka iya haka. In kuma ka so zaka iya ɗibowa ka guntsa ka kurkure ka zubar, ragowa kuma ka shaƙa ka fyace hancinka. Duk wannan ya zo tsakanin hadisan Bukhari da Sunan Tirmidhi. Duk yadda kai daidai ne akan haka. In ka zo shaƙa za ka shaƙi ruwa matuƙa sai in azumi kake, haka nassin hadisi ya ce cikin Sunanin Nasa'i. In kana azumi ne to sai ka shaƙa sama-sama, amma ba azumi ba ne ka shaƙa, amma ba ka shaƙa ka shaƙe ba, ana nufin dai ka kai matuƙa wajen shaƙa. In ka shaƙan nan da dama sai ka sa hannunka na hagu, yatsunka guda biyu da babban yatsa da wannan yatsan ɗan ali na tonan faɗa ɗin nan da ake cewa, sai ka haɗa sai ka fyace haka. Jama'a mun kiyaye? A shaƙa da dama a fyace da hagu, a shaƙa da dama a fyace da hagu, duk daidai ne haka. Kamar yadda da za ka shaƙar da dama ka dawo damar kuma dai ka sa ta ka fyace, duk daidai ne. Duk hadisan nan suna nan tsakanin Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi waɗannan. Mun gane wannan jama'a? Sannan sai wanke fuska. Fuska faɗinta na farawa ne daga gindin gashi na mafi yawancin jama'a na al'ada gama garin jama'a. Ana faɗin haka ne saboda a togace mai saiko. Don haka ce ka fara daga gindin gashin ka, mewa wani yana da saiko can oga ne ya ƙure mishi haka misali, za ga haka, za ga wani oga haka kan shi nan duk ba komai nan gaba. Oga don haka ce faro daga gindin gashi sai ya ɗauko daga tsakiyar kan shi tun da abin a'a. Sai aka ce daga gindin gashi na al'ada. Don haka kai ranka ya daɗe ko da kana da saiko sai ka dubi yaya ne gashin jama'a yake. To daga iya saitin nan sai ka kiyasi sai ka ɗiba ka wanke. Akwai kuma wanda yake da tukulluma. Akwai wanda yake da tukulluma. Tukulluma ita ce zarcewar gashi. Wani gashin su mashi daga goshi kuma ya zo har wurin sujuda. Shi kuma kagan aka ce iya inda gashi yake ƙarshen ta sai ɗiba daga wajen girar shi. A'a, shi kuma kun ga zai shigo cikin gashin shi kenan daidai goshin shi. Shi yasa malaman fiqh suke wannan kalmar cewa gindin gashi na al'ada yadda sauran jama'a suke. An fahimci wannan? Zuwa haɓa nan shine tsawon fuska.
Sannan daga wannan gindin kunne na dama zuwa wannan na hagu, faɗin fuska kenan, to nan ake wankewa. Kwarmin ido, kwarmin hanci da sauransu. Ina cewa kwarmin hanci, ƙasan hanci, gefen hanci, ba wai cikin hanci ba. Duk zaka duka ciccuɗa waɗannan su cuɗu, zaka wanke sau uku. In ka yi sau ɗaya ko sau biyu, matuƙar ya fita daidai ne. Sannan bayan wannan sai kuma abin da ke da alaƙa da wanke hannu. Wanke hannu ɗin nan, za ka wanke hannunka baki ɗaya. Wankewar nan ta farko shine abin da yake farilla, ka wanke zira'inka gaba ɗaya. A kiyaye, za ka shigar da gwiwa hannunka. In ka zo wajen gwiwa hannu, hadisi sahihi, ku kiyaye, duk da ya zo cikin Bulugul Maram ya ba'afa hadisin, amma sahihin hadisi ne, ku karanta Silsilar Sahiha mujallad na 3. Hadisi sahihi ne cewa Annabi yana cuccuɗa ruwa a wajen gwiwa hannun shi. Sai ka buka cuccuɗa, ka tsefe tsakanin yatsunka haka, kamar yadda a ɗazu muka manta mu faɗi, a wajen taimama aka ce in kana da zobe za ka ɗan motsa zobenka haka. Duk da hadisan da suka zo akan motsa zobe ba hadisai ne tabbatattu ba, amma hukuncin haka yake, domin in kai taimamar ba tare da ka cuccuɗa inda gefen zoben ka yake ba, taimama ba kamar alwala bace da ruwa zai iya ratsowa ta ƙasa. Don haka taimama sai ka motsa zoben, kamar motsa ka tabbatar ka shafi ko ina. In ka cuccuɗa haka, ka wanke hannunka na farko kenan. Sai ka zo ka sake wanke hannunka na biyu, wanki na uku. To suka ce da na biyu da na uku daga wuyan hannu ne zuwa gwiwa hannu, daga wuyan hannu zuwa gwiwa hannu, amma na farko za ka wanke hannayen ne gaba ɗaya. To haka za ka yi wa hannun dama. Laimar da ke ragowa hannunka bata isa ka shafi kanka ba, sai ka ɗibo ruwa sabo ka shafi kanka. Wajen shafar kai, ya gayu, ba a riƙe hula da hannu ɗaya haka a yi haka, wai saboda kai gayu ne kaka aje hulaka a ƙasa ko za ka je ka, a'a, sai ka aje hulaka ko akan gwiwarka ko a gefe guda. Yatsun nan naka gaba ɗayansu ake son ka shafa musu ruwa, sai ka daidaita su a kanka haka, sai ka shafi kanka tun daga goshinka, ka tafi a hankali haka, sai ka je har ƙeyarka, sannan sai ka dawo da ainihin shafar. Wannan babban yatsanka yana biyowa ta ƙarƙashin kunnenka haka kana shafa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sai malamai suka ce, kamar yadda Malam Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani a cikin risalar shi ya faɗi, ya ce amma in mace ce ta kai shafar ta ƙeya, in ta tashi dawowa an so ta birkiɗo ƙarƙashin gashinta. In ta birkiɗo ƙarƙashin gashi bayan ta kai shafar haka, sai ta cire hannayenta, sai ta birkiɗo ƙarƙashin wannan gashinta inda ya zuba baya, kamar yadda za ga mata suna kitso yana zuba baya. In ta birkiɗo shi, sai ta shafi ƙasan gashin, sai ta bashi sai ya koma, sannan sai ta ɗoro hannayenta daga saman iya inda gashin ya zuba, sai ta ainihin shafo, sai ta dawo da shafar haka. Haka namijin da ya zan kamar Laraba ne, wanda namiji ne ya bar gashi ya zuba, aka ce an so ya yi haka. Bayan wannan, in kana da rawani a kanka, ya halatta kai shafa a kan rawani, amma aka ce rawani ba wai rawanin da ake rawani irin na Usama bin Laden, kafi ganewa, rawani irin na rawani wanda ake ɗaura yadi haka, ba rawani irin rawanin hula, rawanin alƙalai ba. A'a, rawanin hula ai yana da sauƙin ka kwaɓe ka aje ko ka shafa ka dawo da ainihin abin nan ɗinka sai ka sa. Amma rawani irin rawani na masu jihadi haka, ba an ce wancan ma na masu jihadi ne, amma an sun so, amma galibi ba su cika yi ba ne. Don haka yawa rawani irin na masu jihadi za ga an ɗaure kai yayi tsam, to irin shi zaka iya shafa a kai ka dawo da shafar ka, ko a halin gida, zaman gida, ko a halin tafiya. Ya halatta in kai haka, daidai ne, ya zo a cikin sunna. Sannan shafar kunne ya tabbata a sunna. Annabi ya ce al'udhanani min ar-ra's. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Ibn Majah. Ma'ana kunne yana bin hukuncin kai ne, don haka in ka shafi kanka ka dawo da shafar wannan laimar, sai ka shafi kunnenka. Hadisin da ya zo yana cewa tajdidul ma'i lahuma, sabunta ruwa ga fatin kunnuwa, malamai suka ce bai tabbata ba. Ka karanta littafin Silsilar Sahiha mujallad na farko. Imamu Ahmad ya ce hadisi ne wanda bai tabbata ba. Don haka in ka shafi kanka ka dawo da shafar, sai ka ainihin shafi kunnenka. To abin da jama'a ke cewa, kai, al'amarin akwai wahala, ta ya za a ce mutum ya shafi kanshi ya dawo da shafa kuma ya shafi kunnen? Ai babu laima. To ai shari'a ta baka izinin zaka iya shafa kanka so biyu ko so uku. Hadisai sun tabbata haka cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, karanta Tamamul Minna. Don haka zaka iya shafa kanka ka dawo da shafa, sai ka shafi kunnenka.
Sai ka sake dangwalo ruwa ka shafi kanka, ka dawo da shafa, sai ka sake shafa kunnenka. In bai yi ba, sai ka sake dangwalowa ka shafa, ka dawo. In dai kunnenka ba kunnen jaki ba ne, ai in Allah ya so, da ikon Allah, a cikin minti 3 nan dai sai an samu an shafe shi. Ya kamata jama'a su gane wannan da kyau. Da wannan ne za ka gane ashe sunna ta zo da sassauci akan abubuwa. Sannan sai kuma abu na ƙarshe shine sai ka wanke kafarka. Kafa ana wanke ta ne zuwa ainihin idon kafa, a shigar hadda idon kafa ɗin. Yatsun kafa in an zo tsefe su, ana tsefe su ne da wannan ɗan ƙaramin yatsa na hannu. Ɗan ƙaramin yatsan ka na hannu da shi ne ainihin ake tsefewa, haka sunna ta nuna. Mun gane wannan, jama'a? Hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dawuda haka ya nuna daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Shaddad. Sai ka sa yatsan ka ƙarami haka kana bi a hankali. Abin ne sai ka ce ai da wuya. A'a, wani lokacin rashin sabo ne, wani lokacin kuma kanewa abin gaggawa ne. Ita kuwa sunna automatic ce. Sunna automatic, duk abin da aka ce automatic ana bin shi soft, a hankali ake. Sunna kenan. Bid'a ce take da wuyar tsiya kuma ka je lahira ka ci duka. Amma sunna a hankali ake bi haka, a hankali haka. In ka bi shi kenan, sai ka dawo sai ka wanke, sai ka ci cuɗa. Haka za ka yi wa kafar hagu ma. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Don haka jama'a, mu tsaya mu koyi ibada yadda take. Waɗannan ibadojin, abin takaici, da yawancin mutane ba su iya su ba, ko dan mutane sun girma babu tarbiyya, ko kuma ba a damu da addinin ba. Wani ma kuma abin takaici ya taso gidan malamai, amma shi ba ruwan shi da harkar addini. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. In ka gama wannan, ya zo cikin sunna, za ka yi addu'a ainihin wadda ta zo daga cikin Sahihu Muslim da Sunan Tirmidhi: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Wannan sunna ta tabbatar da haka, Sunani a Tirmidhi da Sahihu Muslim, hadisi ne sahihi. Amma akwai ƙari da mai qawaidi yayi, wa ja'alni min ibadika salihina. Wannan ƙari malamai sun tabbatar da bashi da asali domin bai zo cikin hadisin ba. Don haka tsaya inda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, sai ka tsaya anan. In baka yi wannan ba, za ka iya subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kafaratul majlisi ce, amma ta zo cikin sunna, hadisi sahihi cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim Abu Abdullah Naisaburi da littafin Amal al-Yawm wal Laila na al-Imam Ibn Sunni. Annabi ya ce duk mutumin da ya gama alwala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Wannan hadisin Muslim ya ce za a buɗe mai kofofi aljanna guda takwas, kofofi takwas na aljanna ya shiga ta idda ya so. Ka ji falalar wannan addu'a, falala kuma daga bakin da shi kanshi bakin falala ne. Mun gane wannan da kyau, sallallahu alaihi wasallam. In kuma waccan addu'a ce, Annabi ya ce za a samu a adana maka ita ranar kiyama, a fito maka da ita ka ga alheri mai yawa. Shi yasa ya kai dattijo, ya dattijuwa, ya samari, yan mata, dattawa, a yi ƙoƙari a san waɗannan sunnoni ɗin. Waɗannan su ne abubuwan da za mu sani sai mu zauna lafiya a cikin addinin mu insha Allahu ta'ala. Siffar wankan janaba ko wankan haila ko wankan juma'a, kowane irin wanka na shari'a, abin da shari'a nan kuma ta ka'idanta shine in za ka shiga ban ɗaki, ba alkafura kake ka shiga ban ɗaki kana fito ko kana waƙa Indiya kan tire kan tire ka je aljani ya buge ka. Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad ya ce mafi yawancin mutane masu gwaiwa a ban ɗaki suke ɗibo gwaiwa. Ka shiga ban ɗaki baka yi addu'a ba, ko kana waƙa Indiya, ko kuma kai wata alkafura ka faɗa, sai ka shiga cikin wani aljani, kana faɗawa kan shi kuma shikenan sai ji haushi, sai hura gwalaken ka, sai a ce wani yana da gwaiwa shekara 30, a haɗa kuɗi a je a yi operation, ai sai an je likita ƙwarar me ya zafi. Ibn al-Qayyim ya ce mafi yawanci abin da ke faruwa kenan. To ya zaka in ka zo shiga ban ɗaki sai kai bismillah. Hadisi sahihi cikin Sunan Ibn Majah, Annabi ya ce suturar da ke tsakanin ɗan adam da aljani in zai cire tsiraicin shi, ko a ɗakin zaka cire riga ko zaka cire wando, sai ka ce bismillah. Annabi ya ce sai Allah ya suturce tsakanin kai da duk wani shaiɗanin aljani. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To haka ban ɗaki ne sai kai bismillah. In kuma ka so sai kai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah ka tsare ni daga shedanu maza da shedanu mata. Sai ka shiga ban ɗaki. To wannan addu'ar ka kiyaye, duk sanda zaka tafi ban ɗaki ka tafi a natsa kai dan uwa. Shi yasa shari'ar musulunci ba ta so sai kashi ya gama matsaka ko sai fitsari ya gama matsaka ka kwaso da gudu kamar dan firamare, ka zo ka shiga da gudu haka kana jefar da littafi a gefen bayi. A'a, ka taho a tsanaki yadda zaka iya samu ka yi addu'ar. Addu'ar nan kuma ba wai fa in ka zo ne za ka yi birki a gate ka yi, a'a, sa'ad da kaga ka tunkaro kawai sai ka ji kana addu'ar, kana gamawa kana shiga ban ɗakin. Ba a cikin ban ɗakin ake ba, so ake kana ida addu'ar kana gama shiga, wani ma bai san kayi ba. Ba a buɗe ba za ka buɗe bakinka kane duk gari ana jinka ko duk gida, a sirri ne za ka yi tsakaninka da bakinka kana bismillahi ko makamantan haka, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Amma gaskiyar lamari ba a haɗawa biyu, ko dai in bismillah bismillah, in kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith ita. Amma za ga wasu malamai suna haɗawa, amma malamai suka ce wannan ba daidai ba ne. Ku karanta littafin Tamamul Minna. To in ka shiga za ka yi wanka ɗin nan ko za ka yi tsugunan kashi ko fitsari, shari'a ta hana ka ka fuskanci alƙibla ko ka baiwa alƙibla baya. Kamar mu yanzu nan da ke Najeriya ko yammacin Afirka, sai dai ka kalli kudu ko arewa, ko ka kalli kudu ko arewa, ka kalli yamma ko gabas. Ka kiyaye wannan da kyau, saboda mu muna fuskanta alƙibla ne wajen ainihin sallah. To amma in ya zama larura fa, ya zama toilet ɗin sun riga sun gina shi a haka, to aka ce in ka zo sai ka ɗan muskuce kaɗan dan dai kar ka fuskanci alƙibla ɗin ko kuma kar ka bata baya kai tsaye. Haka ya zo cikin hadisin Tirmidhi da Bukhari daga sahabi Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara mishi yarda. In ya kasance wanka ne za ka yi, in ka yi wanka tsirara ya halatta, ya halatta kai wanka tsirara sintir tunda kai kaɗai ne a bayi. In kuma ka kawo wani ɗan dress ka sa ko gajeren wando ya yi kyau. Haka ke ma in za ki wanka in kin yi tsirara babu laifi tun da ke kaɗai ce ko ke da mijinki. In kuma kin kawo wani pant ko kin kawo wani skirt kin sa babu laifi. Amma dai malamai suka ce ka sani da sanya dress ɗinka da wankan ka tsirara duk tsirara kake a wurin Allah. Amma dai saboda ladabi ne an so ka suturce, amma an kayi tsirara fa ya halatta, saboda ga hadisin annabin Allah Annabi Ayyuba. Annabi Ayyuba ya yi wanka tsirara, ya zo cikin Bukhari. Annabi Musa ya yi wanka tsirara, ya zo cikin Bukhari, duk babu laifi akan haka. Amma in ka suturce to suturcewar kuma ya fi insha Allah ta'ala. To in ka zo sai ka ainihin fara wannan wanka naka da yin alwala, cikakkar alwala kamar yadda ka ji mun siffanta, sai dai babu laifi ka jinkirta kafafuwanka. In ka ida wannan alwala sai ka ɗibo ruwa ka zuba a kan kaso uku kame kana cuɗawa. To in muka ce kai game da wankan janaba ko haila, ana nufin kai da dokin wuya gaba ɗaya, da kai da dokin wuya. In ka kwararo ruwan haka sai ka ci cuɗa tun daga fuskarka, kanka, wuyanka da duk haka. Shine abin da ake nufi da kai a nan. Ka yi wannan so uku, haka ke ma ki wannan so uku. Sannan in ka so za ka iya bi gaba-gaba, in ka so za ka iya wanke jikinka gaba ɗaya, in ka so za ka iya wanke iyakar inda baka wanke ba. Ka ji kaifiya uku ta wanka. Ina ma'anar gaba-gaba? Yanzu da ka wanke kanka, to in ka so sai ka biyo kuma ɓarin jikinka na dama ka buka cuccuɗa shi a tsanaki, ka biyo ɓarin jikinka na hagu ka buka cuccuɗa shi a tsanaki, sannan sai ka ɗibo ruwa sai ka rinka kwarawa kana cuccuɗawa jikinka. In ka gama sai ka wanke ƙafafuwanka. In kai haka daidai ne. In kuma ka so wankan tun farko da ka wanke kanka sai kai ta ɗibo ruwa kana kwararawa a jikinka kawai, kai ta cuccuɗa ko ina da ina, ya halatta haka. Na uku, in ka so in ka zo waɗannan gaɓoɓin da ka san ka riga ka wanke a ɗazu, su ne kamar hannaye ko da makamantan haka, in ka zo to kawai sai ka wanke sauran gangar jikin inda ka san ka wanke a ɗazu a wajen alwala, ba sai ka maimaita ba. Ka ji kaifiya uku, duk suna nan cikin Sahihul Bukhari insha Allah. Al'alamatul Jazairi a cikin littafin shi Minhajul Muslim ya ce ya halatta kuma ma kamar kai a ce yallaɓai ne ko mai gida ne, kana da swimming pool, janaba ta kama ka, ko kuma kana da shawa a gidanka, kawai sai ka shiga shawa ko swimming pool ka je kai kurma kai wanke jikinka da nufin janaba, wankan ka yayi. Yana cikin littafin Minhajul Muslim na Al'allamatul Jazairi. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Wannan dai duk sauƙi ne, sauƙaƙawa ce. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau. Bayan wannan, kaji yadda ake wankan janaba kenan, kaji yadda ake wankan, yadda ake wankan haila.
Haka in gawa ce. To amma in gawa ce, abin da yasa saboda muna son wannan ƙasar ya zama mana kamar wani multipurpose ne, a taɓo abubuwa da yawa. A in gawa ce, wajibi sai an tsefe kitson da ke kan gawar. Kitson nan ta iya yiwuwa ga namiji ne, akwai maza masu kitso irin buzaye, to wajibi sai an tsefa kan. Amma in namiji ne aka tsefa kan aka gama wankan, sai dai a taje a ban mishi shi haka. Amma in mace ce, wankan gawa in aka tsefe kan, to wajibi ne sai an koma an kitse shi kashi uku. Kashi na ɗaya ya zama kamar wani tukulluma haka, ma'ana za a kasafta gashin kan kashi uku, sai a abin da mata ke kira lallaɓe. Kashi na ɗaya daga nan wajen goshi-goshinta, biyu kuma daga bayanta wajen ƙahonta haka, wajen ƙahonnin kanta, sai zan kashi uku. In mace ce mai dogon gashi, sai a tattara sai a turo shi baya haka, za a saka ta cikin likafani. Idan mace ce ainihin mara gashi haka kawai, sai a bashi ya zama kashi uku, kashi ɗaya daga gaba, kashi biyu kuma daga nan baya. Ko mun fahimci wannan da kyau, jama'a? To wannan abin da ya shafi wankan gawa kenan. Wankan gawa ba a toshe wa gawa hanci da auduga, a toshe duburarta, a toshe kaza, duk wannan ba daidai ba ne. Shehu Usmanu cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce waɗannan bidi'o'i ne waɗanda suke ainihin haramu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To saboda yadda lokaci ya abin nan, jama'a, za mu ɗan saurara, ba mu san mun faɗi abubuwa da yawa ko akwai masu 'yan tambayoyi. Amma kafin nan, game da matsalar da ta shafi haila ɗin nan, a je a samu wannan littafi, Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na Malam Muhammad Salih Al-Uthaymin. Insha Allahu ta'ala za a ainihin ga bayanai akan haka, da kuma waɗancan bayanai da muka karanto suna nan a cikin littafin Fiqh Sunna na ainihin Sheikh Said Sabiq. A saurara, jama'a.
Malam, allurar da aka yi a wurin wankan janaba, za a yi sallar farilla da ita?
Na'am.
Allurar da aka yi a wurin wankan janaba, za a yi sallar farilla?
Idan mutum ya alwala a wurin wankan janaba, in ya fito, matuƙar ya tabbata alwala bata kare ba, zai iya wankan janaba, zai iya sallah da ita. Kuma wannan wankan ko da wanka ne na mustahabbi, ko da wanka ne na mustahabbi, mutum zai iya yin sallar farilla da ainihin wannan alwala, insha Allahu ta'ala. Na'am.
Ina hukuncin mutumin musulmi ne wani tara a wurin rufe ta sai ya ɗauko mai hoto. Mai hoto aka zo aka ɗaukan hotonta da hoton da masu ke da ita a wurin, da wanda aka sace a cikin ramin, da lokacin da aka fara wata ƙasa za a ɗaukan hotonta, na hukuncin?
To gaskiya malam, wannan hukunci yana buƙatar sai na yi nazari. Yana tambaya an zo wurin jana'iza ne ana ta ɗaukan hoton gawa da sauransu ko? To wannan dai kam a yanzu dai ban sani ba, insha Allah.
Malam, me matsayin makilin a cikin watan azumi kuma da rana?
Babu laifi dan mutum yana azumi ya yi brush da makilin, ko da ya kai ga yana jin makakin makilin din a wuyan shi, iyaka dai kenan, babu laifi. Ina fata an gane wannan. Al'allamatul Jazira bin Baz da su Abdullahi Jibrin da makamantansu sun ba da ainihin amsa akan haka. Jama'a, kowa ya saurara, abubuwan nan a tsanaki muke. Jama'a, za a amsa kowa tambaye shi, amma ya natsu.
Malam, game da
Duk wanda yake da tambaya ya ɗaga hannu kawai, ba sai ya yi sallama ba. A boot na sojoji ba a shafa a kan shi.
Wankan janaba a ruwan da yake na swimming pool ne wanda baya tafiya.
Matuƙar swimming pool ɗin ba datti ne da shi ba, za a iya yi. Ba yana da yawa ba. Idan ruwa ya kai 270 liters, to najasa ko ta zuba cikin shi, matuƙar ba a ganta ba, babu komai. Don haka kamar ruwan swimming pool ai ya fi lita 270. Don haka dan najasa ta faɗa cikin shi karama ba a ganta ba, babu komai. Na.
Malam, game da matar da ta haihu amma babu jini kwata-kwata, me matsayin wajabcin yin wanka a kanta?
Shikenan, mace ta haihu jini bai zo mata ba, za ta yi wanka, wankan wannan haihuwar da ta yi, shikenan, hukunci ya tsaya a kanta kenan.
Dama mata suna yin wanka don haihuwa ne ko don zuba?
A'a, don duka biyun. Ai ana wanka ne daga fitar wani abu a farji. Yanzu wani abu ya fita a farjin, shine ɗa, amma jini bai zo ba, shikenan. To in dai har haka ta faru, shikenan, sai ainihin te wanka din.
Hukuncin maganin da mata suke sha saboda toilet su ya ɗauke?
To wannan matsala tana da muhimmanci. Ina hukuncin magani da mata ke sha Saboda hailarsu ta tsaya domin su sami yin azumi? Wannan ya halatta? Wannan babban malami namu, Malam Muhammad Saleh Al-Uthaymin, Allah ya gafarta mishi, ya ba da amsa akan cewa ya halatta, amma da sharaɗi. Sharaɗin farko ya zama a tabbatar da cewa wannan maganin ba shi da side effect. Kun ga sai an samu ƙwararren likita, ba ɗan a caɓa ba kawai wanda ya ɗan je ya ɗan yi buga-buga ya kwana 5 yana kallon kemis, shikenan a ce zauna gadi, daga haka kuma shikenan ya fara bada magani. A'a, sai an samu ƙwararren likita wanda zai iya ainihin tabbatar da cewa wannan maganin in wance ta sha ya tsaye mata da haila, jinin nan ba zai dawo ya kume mata ba, ko kuma shi maganin bai da nashi side effect din. Ya halatta in an samu haka. Jama'a, an gane wannan da kyau? Na biyu, sharaɗi na biyu, ya zama wannan ainihin haila ɗin da za ta tsayar da ita, za ta tsayar da ita ne domin manufa ce ta addini, ba domin wata manufa ce kawai ta shashanci ko kuma babu manufa a kai ba. Ina fata an gane. Ya halatta kuma mata su sha magani saboda haila ta zo musu? Akwai matar da yake ita kuma lokacin hailar ta bai zo ba, sai ta sha magani don haila ta zo mata. A nan ma aka ce dole akwai abin dube. Maganin nan da za ta sha ya zama ƙwararren likita ne ba ta wanda ba zai cutar da ita ba, ya zama kuma ba ta yi haka ba ne domin ƙoƙarin kaucewa azumi ko wata ibada, ba kuma ta yi haka ba ne domin ta gaggawa ta gama iddarta ko ta ƙwari mijinta, ko kuma mijinta na son ya kusance ta kullum sai ta ce ai tana haila, ta je kuma an yi mata allura ne ta haila ko makamantan haka. Duk waɗannan suna nan a cikin wannan littafin insha Allahu ta'ala. A taƙaice waɗannan abubuwan ashe sun danganci lallai ne mata su tsaya tukuna su tabbatar da kyakkyawar manufa, sannan kuma likita ƙwararre wanda yake ba zai ba su abin da zai cutar da su ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. Eh, bismillah.
Ala akan abinan buɗe abinan wurin bayan gida ɗin nan.
Eh.
Ya kasance ya kulle ciki da padlock.
Eh.
To kafin shi ya abin je buɗe da makulli. To wurin addu'a din ma ya zai kasance?
Sai addu'ar yana budewar yana addu'ar.
Yana gamawa.
Eh, kawai sai ya shiga insha Allah. Na'am. Alaikum salam.
Wajen tsaftace gashin hammata.
Eh.
Shin mutum zai samu wani abu ne ya aske ko tugewa ne?
A'a, za ka ji, eh, a'a, wannan fatawar shi tana da ma'ana. Abin da yasa akwai malaman fiqh da ke cewa ƙasashen da ake zafi so ake a ciccisge gashin hammata. A'a, abin da aka ce izala, gusarwa, gusar wannan da cizgewa ne zai maka sauƙi sai ka cizge, da askewa ne zai maka sai kai shaving powder zai kasa sai ka sa, amma dai kar ka sa abin da zai haifar maka da side effect. Don haka sai ka dubi abin da yake mai kyau ne ka sa. In kuma ya zama akwai wanda yake yana da taurin gashi yadda matuƙar ya aske sai wani abu ya biyo baya, sai kuma ya samu after shaving sai ya sa. Akwai kuma wani mai na bature kuma na mukami haka, shi kuma sai ka dan shafa yadda ba za ka kuraje ba haka. Ina eh, har mata, har mata, eh.
Game da wanka ɗin nan na haila da janaba a tare.
Eh.
Sai ta kasance mace ta yi su guda ɗaya haka, to in ta fahimci fahimci wannan yanzu ya za ta yi wa?
To wannan tambayar alhamdulillah da ka tuna mana ita, domin tana daga cikin matsalolin da muka ce za mu shigar da bayanai a kai. Miji ya sadu da ita bayan haila ta ɗauke ta yi tsarki, amma bata riga ta yi wanka ba. Haila ta ɗauke mata, ta yi ainihin wato ta je ta wanke farjinta kamar yadda muka faɗi. Ka nemi ƙasar ɗin farko na audio ɗin nan insha Allah. A irin wannan halin gaskiyar lamari shine wanka biyu za ta yi. Za ta yi wankan hailarta ta gama tsaf, sannan ta zo ta yi wankan janaba. Ba za ta yi wanka biyu a ɗaya ba. Kamar yadda ranar Juma'a haila ta kama ka, ga haila ta kama kin yi wankan haila, ko janaba ta kama ka, ka yi wankan janaba, ga kuma wankan Juma'a, a kowanne daban-daban za ka yi shi. Wanka biyu niyya biyu, ba wai niyya biyu wanka ɗaya ba. Wannan magana bata inganta ba gaskiya. Na'am.
An riga an yi kuma already can da.
A to abin da aka yi da ana fatan Allah ya gafarta wannan abu. A dai koyi ilimi jama'a, a je a koyi qawaidi ne, ahlari ne, Bulugul Maram ne, ga sunan dai. Na'am. Eh, alaikum salam.
Dangane da bayanin da kai akan shigan mata masallaci, za su iya shiga akwai da suka Qur'ani ko da?
In ya zama larurar su shiga a koyar da su karatun Alkur'ani sai su shiga in ba su da classroom insha Allah. Na'am.
Malam, dangane da wankan janaba.
Na'am.
Za ka iya bayan kayi kamar yadda ya halatta yi.
Na'am.
Wasu kan yi sa sabulu mai ƙanshi, sannan kuma a sa mai mai ƙanshi. Akan ce wai abu mai ƙanshi yana lalata wannan abu. Na mai gaskiya?
Yana lalata?
Yana warware alwala.
A'a, shi dai wankan janaba ka gama yin shi da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Yayin da ka gama shi da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, sai ka zo ka shafa jikinka da man shafawa ko turare, wannan bai bata wankan janaba ka ba, babu wata illa akai. Na'am malam. Alaikum salam.
Game da mace mai ciki.
Na'am.
Shin za ta ciyar ne ko za ta rama?
Wannan fatawa ma tambayar tana da muhimmanci. Matar da ta zan tana da ciki, nauyin ciki yasa ba za ta iya azumi ba, ko matar da ya zan tana shayarwa, nauyin shayarwar ko tsoron ita kanta ko tsoron ɗanta zai galabaita ko ita za ta galabaita, sai ya hana ta ta azumi. Malamai suka yi maganganu guda biyu, wasu suka ce za ta rama, wasu suka ce za ta ciyar, wasu kuma suka haɗa mata gaba ɗaya, wasu kuma suka rabe suka ce a'a, ita wannan mai ciki ita kam lallai za ta rama, mai goyo ita ce za ta ciyar. Gaskiyar magana in takaita mana ita, ita ce da mace mai ciki, a saurara, da mace mai goyon da suka kasa yin azumi saboda waɗannan larurorin nasu, gaskiya babu azumi a kansu. Azumi ya faɗi a kansu, sun shiga ƙarƙashin wa'alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda za su iya azumin amma da wuya, shine ma'ana itaqa, za su iya azumin amma da wahala. To sai Allah ya ce fidyatu ta'amu miskin, sai su ciyar da miskini guda. Wannan ciyarwa za ta ciyar da miskini a ƙarƙashin kowane yini. A ce yau an yi azumi, ke kina shayarwa baki samu damar yi ba, alhamdulillahi, shikenan gari ya kai an sha ruwa, sai a tuƙa tuwo da miya ko shinkafa da miya ko masa da miya ko gwargwadon abin da ya sauƙaƙa muku, sai ku bayar. Ciyarwa aka ce fidyatu ta'am, ciyarwa. Ku karanta Minhajul Muslim, wajen zakatul fitr ne aka sharɗanta wannan na aunawa, amma duk ciyarwa irin wannan wajen kafara za a iya ba da dafaffen abinci, dafaffen tuwo da miya da makamantansu, sai ainihin bayar. In kuma kin so sai ki tattara, ƙarshen azumi sai ki lissafa guda nawa ne, sai ki ciyar ko a hankali ko kuma ki ciyar gaba ɗaya. Shi dai addinin Musulunci addini ne bai zo da ya kuntata mana ba. Akan azumi ɗin nan Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini, akan azumi Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sauki Allah yake nufin ku da shi, baya nufin ya tsananta muku. Wannan fatawar da na bayar ita ce fatawar sahabi Abdullahi dan Abbas da sahabi Abdullahi dan Umar. Ku karanta, tana nan cikin littafin Muwatta na Imam Malik da isnadi sahihi, da Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, da littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Ali Hassan da shi da Salimu ibn Eid al-Hilali. Allah ya taimaka. Na'am. Na'am.
Abincin gida ne za a ɗauko a ciyar da shi, ko kuma mata za ta sai abinci ne da kanta?
A'a, tunda tana ƙarƙashin mijinta, wannan abincin gidan za ta ɗiba ta yi shi insha Allah. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Bismillah.
Wajen alwala ɗin nan malam.
Na'am.
Sai an so kamar ka fito wanka za ka yi alwala.
Eh.
An so ka shafa mai sai ka gama alwala. To in ka shafa mai alwalar ta yi ko?
A'a, babu laifi. Ni ban ma san wannan an so din ba gaskiya. Kun san abin da yake cewa wai an ce an so in za ka yi alwala kai ka shafa mai. A'a, in ka shafe jikinka da mai, in ka tashi sai ka yi alwalarka, ba komai jama'a. Addinin mai sauƙi ne. Addinin Musulunci ai is a social religion, ba addinin gidadawa ba ne. Yawwa, ina
Kwantaccen ciki wanda ka bayyana.
Eh.
Wanda ke da kwantaccen ciki malam.
Eh.
To ya iddanta zai kasance malam?
To an tabbatar kwantaccen ne. Ka san akwai wata illa da Bahaushe bai sani ba. Akwai wata cuta da suke cewa fibroid. Wannan cutar wani abu ne a cikin mace yake yawo kamar yadda ɗa yake yawo. A haƙƙaƙe cewa ɗa ne kwantacce a cikin ta mai rai, to wannan sai a bar shi sai ran da ya fito, ko kuma an samu ƙwararren likita da zai iya operation ya cire mata shi, sai ya cire shi, shi kenan. Amma an tabbatar ba zai ciru ba kuma yana nan da ran shi, lafiyar shi kalau, sai a bar shi. Imam Malik shekarar shi 2 ko 3 a ciki. Ku karanta muqaddimar Muwatta ta Nurul Hawaliki. Ma'ana akwai dan da zai iya shekara 2 ko 3 a ciki. Ne wasu ya sa kwakwalwar shi ta kwari da yawa, ya daɗe yana abin nan. Mun gane? To idan har aka saki mace aka tabbatar da kwantacce fa, ku kiyaye, bai halatta ta yi aure ba ko nan da shekara nawa ne, sai ran da wannan kwantacce ya tashi ya fita.
In ba haka ba, in ce aure to ta yi aure za ta kai wani dan wani kenan, ba daidai ba ne. Ku karanta fiqh sunna mujallad na 2 za ku ga bayanai insha Allah. Na wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani mutum ne je irin masallatan da famfo ne ake alwala da shi. Bai da abin da zai ɗiba ruwa ya je ya tsarki haka. Kuma yana son ya fitsari.
Na'am.
Zai iya zuwa ya taimama a wajen tsarkin, sannan sai dawo ya alwalan ba tare da ya sa ruwa wajen tsarki.
Ya je ya taimama a wajen tsarki? Yaya taimama a wajen tsarki?
Sa dutse ya.
Ka lallai wannan kai da malamin fiqh ne zaka ba mutane wahala. Ya halatta mutum ya je mana, a ce famfo ne ba su da gwanagwane ko butoci, sai mutum ya shiga ya je amfani da duwatsu, sai ya je fito kuma sai alwala shi, ya halatta insha Allah. To jama'a, za mu saurara nan insha Allah ta'ala. Kar a manta tafsiri sai ranar Litinin insha Allah ta'ala. Mu ɗaga hannu mu yi addu'a akan azzalumai, Allah ya rugurguza su, irin su Bush da Blair da Putin da sauran azzalumai da makamantansu jama'a. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma anji Usama bin Laden wal Mulla Umar. Allahumma anjihuma, Allahumma anjihuma, Allahumma ansurhuma, اللهم أيد الإسلام والمجاهدين. اللهم ربنا يا ربنا إننا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم انصرنا، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم نجي أسامة بن لادن والظواهري والملا عمر. اللهم انصرهم على من خالفهم. اللهم أعزنا وأعز أسامة بن لادن وغيرهما من المجاهدين. اللهم انصرنا، اللهم أيدنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.